Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana masu girma, exchanges da end users and Inksnation, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya aka ji da haƙuri da mu, ya aka ji da haƙuri da jama'a? Da fatan Allah da ta'ala ya dafa mana. So na yi niyya na yi wannan audio ne a irin wannan lokaci, a irin wannan rana, sakamakon yadda nake jin maganganu daga end users a group daban-daban akan Inksnation. Na farko dai muna neman afuwa ga mutane sakamakon cewar program na Inksnation ya zo mana ne a lokacin da ake fama da corona. Ma'ana bai ba da dama an kira mutane da daban-daban, an musu orientation, an musu training, an gaya musu hadafi da manufar Inksnation ba. Mutane da yawa sun zama agent ne online kawai. Wani ya ga abin ya karanta, an gaya masa ya zai da ya zai ya zama agent, kuma ya yi ya zama. Wani abokinsa ne daga wata jiha ya mai da shi agent ba tare da wani bayani wanda zai gamsar da mutane akan abin da ake nufi da Inksnation ba. So wannan yasa mutane suka karɓi Inksnation da ma'anoni daban-daban daban. Wani an ce masa idan ya sa 1,000, wai kamar kasuwanci ne, za a dinga ba shi riba ta 4,000 kullum kullum. In ya sa kuma 10,000, za a dinga ba shi riba ta 6,000 kullum kullum. Wasu kuma a'a, an gaya musu ba jari ba ne, wai tallafi ne wanda wata hukuma za ta ba wa mutane domin rage musu talauci da suka shiga, musamman a lokacin corona. Wasu kuma an gaya musu a'a, aiki ne na gwamnati za ta ba wa mutane kuɗi kullum ₦4,000 domin taimaka musu a rayuwarsu. So duk wannan ya faru ne sakamakon rashin haɗuwa da agent ɗin, ya zamanto an yi zama da su, an gaya musu manufa da hadafi na Inksnation. To amma alhamdulillahi, mu a nan jihar Jigawa, bayan da muka samu nutsuwa, abubuwan corona ya ɗan kwaranye, to mun ta ƙoƙarin kiran agent, muna zama da su, muna kuma gaya musu abin da Inksnation take nufi. Duk da cewar dai an makara, domin saƙo na farko ya isa mutane akan wancan, ya je musu a yadda su suke tsammani shine. A haƙiƙanin gaskiya mun kira mutane, musamman agent, mun gaya musu hadafi da manufa ta Inksnation. Mun so mu program a rediyo Jigawa da Rediyo Freedom a nan Jigawa da sauran rediyo na sassa daban-daban, kamar irin na su Haɗeja, Kazaure da sauransu, domin ya zamanto an wayar da kan mutane akan gaskiyar manufa da asasin da ya sa aka ƙirƙiri Inksnation. To saboda ɗawainiya ta yi yawa, a yi nan a yi nan, ba a samu wannan dama an yi haka ɗin ba. Amma tun daɗewa aka so a yi, tun wata ɗaya baya aka so a yi wannan program ɗin. To Inksnation, da yawa daga cikin al'umma ba su san me ake nufi da Inksnation ba. Asali ma dai a ciki, kamar yadda na gaya muku, shine hatta agent ɗin da yake aiki domin haka ɗin, za ka tarar cewa bai san me ake nufi da Inksnation ba. Inksnation nation ce, ƙasa ce aka ƙirƙire ta, ana ce mata online country ko ka ce mata digital country. An ƙirƙire ta ne sakamakon ana tunanin cewar lokaci mai zuwa nan gaba za a samu ƙarancin aikin yi da yawa a duniya gabaki ɗaya, wanda kuma mutane suna ƙara ƙaruwa, buƙata na ƙara ƙaruwa, amma kuma aikin yi yana ta raguwa drastically. Misali shine, kowa ya yarda lokacin da muka da can muna da gonakinmu na gado, muna da abubuwa da yawa waɗanda mu za mu je mu yi ta aiki. In gona ce babba, mu je mu yi ta noma, ƙatti mutum 20, mutum 10, a yi ta aiki, kowa ana biyan sa kuɗin aikinsa. Kafin a nome gonar sai a yi kwana 10 ko 20 ana ta aiki ba a nome ta ba. Amma zuwa yanzu sai ka tarar cewa a lokaci guda an yi amfani da maganin kashe ciyawa ko tractor, an gama aikin cikin ƙanƙanin lokaci, mutum ɗaya ya yi aikin wajen mutum 1000 shi kaɗai.
Abubuwa da yawa irin wannan suna faruwa. Da za ka tarar an tada matasa, an ɗebe su, an ba su training, sun tafi yaƙi, ana biyan su allowance da sauransu. To zuwa yanzu shi kenan an samar da robot da jiragen da ba buƙatar ma mutum ya hau, su je su yi yaƙin su dawo lami lafiya. Sannan kuma za ka tarar cewar a da gidajen masu kuɗi akwai masu gadi daban-daban, akwai masu shara daban-daban, masu wanke daban-daban, masu wanki daban-daban. Yanzu duka an samar da wasu injina waɗanda sun ɗauke wannan nauyin duka. To idan ka hanga da kanka, za ka tarar cewar akwai abubuwa da yawa waɗanda da ana yin su a biya mutum kuɗin ladan yin su, amma zuwa yanzu sakamakon cewar an yi injina masu wannan aikin, sai zamanto mutane sun kasance masu aikin su ya ragu da yawa. Wannan yasa aka yi tunani aka ƙirƙiri wannan ƙasa mai suna Inksnation. An ƙirƙire ta ne kuma aka yi mata kuɗinta na ƙashin kanta, ana ce masa Pincoin. Wannan kuɗin akwai shi a wannan ƙasar, an tanade shi mai tarin yawa. Kuma irin wannan kuɗi da ake ce masa cryptocurrency ba wai yanzu aka fara yin su ba, akwai irin su a duniya, irin su Bitcoin, Ethereum da sauran coin coin da yawa da yawa. So ana yin su ne dama a kwamfuta ake yin su. Kawai abin da ake so da su shine mutane su amince da su, su karɓe su a matsayin sun yadda da shi a matsayin kuɗin su. So idan mutane suka yadda da shi a matsayin kuɗin su, shi kenan zai yi tasiri a cikin su. A wurare daban-daban ba kyauta ake ba da shi ba, saya ake yi. Tunda ya riga ya kafu ya tabbata, to ba wai ana neman ka ka zo ba ne, a'a, yanzu kai kake neman ka shiga cikin tsarin. So to da aka zo Afirka, sai aka cewa akwai buƙatar a yi wannan tsari domin mu mutanen Afirka mu amfana, saboda mun ga cewa Turawa da yawa suna amfanuwa da irin wannan tsari a duniyarsu. Za ga Bature kullum iya zaune a gida, daga shi sai gajeren wando, yana karanta jarida, amma yana cin abin da ya ga dama, iya sa irin kayan da ya ga dama, iya hawa motar da ya ga dama. Abin mamaki shine duk shekara idan za a sayi motoci a ƙasar mu irin ta Afirka ta Najeriya, za ga cewar kullum muna sayan mota ne second hand ne, amma a wurin mu ita ne sabuwa. Waye ya hau ya barta? Bature ne ya hau ya barta. Shekara ɗaya ko ma watanni 6 kawai ya gama da wannan, ya sayi wata. A ina yake samun kuɗi? Albashinsa nawa ne? Baya da mun san cewa su Turawa suna da haraji mai yawa wanda ya wuce sanin mutane. Duka irin wannan abubuwan ne, suna da irin waɗannan kuɗaɗe da suke amfani da su, sun sa ya zamanto sun rabu da talauci. So ita Najeriya ko Afirka an zo da wannan tsarin, an zo da shi ne domin a taimaka wa 'yan Afirka su ma su amfana da irin wannan kuɗi da ake da shi a duniya. Wannan kuɗi ba a riƙe shi, lambobi ne kawai. Amma idan ka yarda da shi, na yarda da shi, ta yarda da shi, ya yarda da shi, shi kenan ya zama kuɗi. Ko ƙanƙanin misali shine, idan da mutanen Birnin Kudu ko mutanen Haɗeja za su ce to su yanzu ƙwallon goruba ne kuɗinsu, in aka baka ɗaya kamar an baka ₦1,000, to babu wanda ya isa ya ce ƙarya ne. Saboda me? Saboda su suka yarda, suka amince, suka ce to su yanzu ƙwallon goruba ya zama musu kuɗin da za su ka cinikai a tsakaninsu. To the same thing da Pincoin, tunda mu muka ce mun yarda ya zama mana kuɗi, to shikenan ba wanda ya isa ya hana ya zama kuɗi. Kawai abin da ake so shine a samu mutane da yawa su karɓa. Kuɗaɗen da muka ba da aka bayar aka yi rijista aka yi, ba jari ka sa ba, ka yi rijista ne. Me yasa aka samu bambanci a rijistar? Shine ko a rayuwa irin ta yau da kullum, ai wani ya fi wani buƙata. Wani shi a gidansa da safe ya yi haƙura da ɗumame da koko, shi kenan ya wadatar da shi, ya sha ya yi masa daɗi. Amma wani ba zai iya cin wannan ba, sai ya sha koko da ƙosai da kuma ɗumamen lokaci guda. A wani kuma shi fa sai ya sha shayi da madara da ƙwai da dankalin Turawa da farfesu kafin ya gamsu. To kaga kenan ashe ko a Inksnation in an shiga, to dole a samu rabo, abin da ake cewa kowa a bashi haƙƙin da ya dace da shi. Kaga shi sa aka ce to idan kana ganin Pincoin na 4,000 kullum ya ishe ka a rayuwa, to ka shiga ta 1,000. Idan kana ganin Pincoin na 4,000 ya ma kaɗan, to ka shiga ta 10,000, sai a baka Pincoin ɗin 6,000 kullum.
Afwan, idan kana ganin Pinkoin na 6,000 kai a matsayin ka ya ma kaɗan kullum, to sai ka shiga ta 100,000, shikenan sai a riƙa baka Pinkoin na 8,000 kullum. Idan kana ganin Pinkoin ɗin 8 kullum ya ma kaɗan, shi sai ka rijista ta miliyan 1, sai a riƙa baka Pinkoin na 10,000 kullum, kana biyan buƙatar ka da shi. So wannan shine asalin kuɗin da kaga muna bayarwa. Wannan kuɗin da kaga muna bayarwa, kamfani ba shi da buƙatuwar naira, domin shi kamfani yana da Pinkoin, kuma shi yake buƙatar ya zamanto cewar duk ɗan Inksnation ya yi amfani da shi a matsayin hanyar saye da sayarwarsa. Akwai aiki da yawa akan duk wanda ya rijista da Inksnation. Ba tsayawa za ka yi kana faɗa kana magana cewar wai a yi ma canji ko abin da ya kamata da wannan ba. A duk wanda ya rijista da mu, in ka sani ko baka sani ba, ko ka gane ko baka gane ba, kamar ka ce yanzu kai ma ka zama ɗan wannan ƙasa ta Inksnation, kuma ka yarda wannan kuɗi ya yi amfani a kanka. Ma'ana shine idan kana sayar da kayan sayarwa, ana tsammanin kai ma za a iya zuwa a baka Pinkoin ka karɓa. Ni ma idan ina sayar da kayan sayarwa, za ka iya zuwa ka bani Pinkoin na karɓa, saboda yanzu dukkan mun zama 'yan wannan ƙasa ɗin. To idan aka ce wannan abin bai faru ba har sai an samu mutane sun shiga da yawa zai kasance, to aikinka da ni da shi da ita, duk wanda ya rijista da Inksnation yake da wannan katin, to aiki ya hau kansa ja don ganin ya nemo mutane, ya wayar da kan mutane sun fahimci Inksnation, sun yi rijista. Domin yin hakan ne zai sa shi ya amfana da Pinkoin, ni na amfana da Pinkoin, su su amfana da Pinkoin. Amma idan ka zo kana media, kana rubutu, kana maganganun ɓatanci, kana ƙaryatawa bayan kai ma kana ciki, to kamar kai ma kana ɓata wa kanka lokaci ne, kamar kai ma kana rage wa abin daraja ne ta yadda ba zai samu karɓuwa da wuri ba. Ina kira ga dukkanin agent da wanda yake end user wanda aka ma rijista, mu cire tunanin yin kuɗi a halin yanzu, mu sa tunanin jawo mutane su fahimta. Kar a manta dama akwai target. Target ɗin shine idan muka samu mutum miliyan 18, to shine kuɗin zai fara tasiri a tsakaninmu. To yanzu har yanzu da kaɗan muka wuce mutum miliyan 2 da ƴan ɗarurruka. To kaga kenan ashe akwai aiki a kanmu gaba ɗaya. Duk wanda ya rijista da Inksnation da zage dantse cewa to ya ƙoƙarin ya shiga ya fita wajen wayar da kan mutane su fahimci Inksnation domin su shigo ciki, domin wannan kuɗin namu Pinkoin ya fara aiki a tsakaninmu da sauran mutane baki ɗaya. So lalle na sani mutane ba su gane ba ne, shi sa suke ta tunanin cewar kuɗi za a dinga ba su yau da kullum naira irin ta 'yan Najeriya. Ba naira za a baka irin ta 'yan Najeriya ba, Pinkoin za a baka na Inksnation. Pinkoin shine kuɗin Inksnation. Haka idan ya zamanto cewar aka baka Pinkoin kuɗin Inksnation, ta yaya za ka kashe shi ne? Kashe shi zai yi idan an samu mass adoption, mutane da yawa da yawa sun rungumi abin. So akwai buƙatar mutane su dinga haƙuri a rayuwa. Idan an samu miscommunication, ma'ana an gaya muku saƙon da da ba shi ya kamata a gaya muku ba, sakamakon rashin wayewa ko rashin ilimi ta wajen shi wanda ya maka bayanin, to sai a yi afuwa. Idan aka samu labari gamsasshe, a tsaya a adana Pinkoin, a daina wulaƙanta shi, a daina wulaƙanta wanda ya samar da shi. Komai daren daɗewa harka ta Pinkoin za ta yi nasara. Baka gani ba ne yanzu a ƙasashe daban-daban sun fara tunanin yin irin wannan abun? Baka samu labari ba ne Bitcoin ya fara da haka, amma yanzu ƙwaya ɗaya ya fi dala 11,000? Baka da labarin cewar mataimakin shugaban ƙasar Ghana ya yi program a TV yake cewa lalle ita ma Ghana ana buƙatar sai ta zama haka? So akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata mutane su riƙa nazari, suna tunani ta yadda in suka yi haƙuri komai zai zamanto an samu nasararsa. Amma na ga mutane da yawa suna ta maganganu, wani ma katin nasa zai sayar da shi 1.5 a bashi ya ɓatar. Duk da cewar wani a rana ɗaya zai iya sa katin waya a waya ya Kashe na 2,000, na 1,500. Akwai abubuwa da yawa da mutane suka sa kuɗin su ya narke, amma ba su tada hankalinsu ba sai Inksnation. Kuma Inksnation ɗin nan ma, wasu da yawa daga cikin mutane mun mayar musu da kuɗin su, har ma mun ba su riba, amma kuma su ɗin ne da suke fitowa su ci mutuncin mutane a media ko abu wanda ya wannan. Ina kira ga dukkanin 'yan uwana 'yan jihar Jigawa, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu bari lokaci zai zo ta yadda kowa zai amfani Pincoin ɗinsa. Amma da yawa suna sai da shi arhar banza, kuma na yi imani wata rana sai sun yi kuka. Akwai, na ga bidiyo da aka nuna wani ɗan majalisa a Najeriya ya tashi a Musa iya gaya wa gwamnati cewar akwai buƙatar Najeriya ma ta rungumi wannan tsarin. To idan ka sake aka rungumi tsarin nan ba kai, kai fa kayi asara. Lokacin da zai zo ka ce kana so ka shiga, lokacin ya fi ƙarfinka, lokacin da manya-manyan 'yan boko da manya-manyan masu kuɗi sun kanainiye, ya ƙara kuɗi, ya ƙara ƙara kuɗi, da kai baka da gonar da za ka sayar ko wani abu ka shiga. To yanzu gashi ya zo maka a kyauta, kana ta magana, kana ta damuwa akan abin da bai haka ya karya ba. Ina kira ga 'yan uwa 'yan jihar Jigawa da su tsaya su yi tunani, ya zamanto cewar sun kwantar da hankalinsu. Wannan Pincoin ɗin yana da daraja kuma zai yi daraja. Idan ka sai da katinka, to za ka zo kuma ka yi kuka da idonka. Idan ka yi haƙuri kuma, za ka zo ka yi dariya da idonka. To ina fatan duk 'yan jihar Jigawa da exchanges da ba kuɗi ake ba su ba. Mutane sun kasa gane canjin nan. Wannan canjin babu wani mutum ɗaya daga cikin agent da aka ɗauki naira aka bashi. Agent ɗin nan, kuɗin da suka yi registration da shi shine suka fito da shi suka ba mutane kayansu. So za su ƙara samun kuɗi ne idan rajista ta zauna da gindinta, sai zamanto cewar sun samu kuɗin da kuma za su ci gaba da ɗan ba wasu suna riƙewa hannunsu. Hasali ma da zuwa yanzu mun haramta ba da kuɗi a gun ma shi ɗan canjin kansa. Idan muna ba da naira ta Najeriya, ma'ana dai Pincoin na Inksnation ba zai tasiri ba. Wani sa aka ba da shawarar cewar ko ɗan canjin ma ya yi rijista ya samu kuɗi, to ya amfani da wannan kuɗin ya sai kayan abincin, ya raba, ya yi masa packaging accordingly. Idan ka zo canji, ya Pincoin ɗinka ya baka na daidai kuɗin da ya kamata ya baka. To wannan zai nuna mutane cewar ba kuɗi muke so mu bayar ba, Pincoin ne, kuma muna da shi kuma mun ba wa kowa. Dukkanin wanda ya rijista da mu kuma aka samar August za a bashi, kuma an bashi, kuma ana bashi. Sai dai kawai idan shi bai san amfaninsa ba, shi kenan sai ya ga yana da bai da daraja a gunsa. Amma mu muna sa kuɗin mu na ƙashin kanmu mu biya mutane mu karɓi Pincoin ɗin, kai kuma kai ana baka kyauta kana wasa da shi. Suna fatan ɗan uwana 'yan jihar Jigawa za su yi haƙuri, su kwantar da hankalinsu, su nutsu, su gane cewar wannan al'amari fa nasara ce a wurinsu. A jihohin Najeriya nan ba kowace jiha ce ta fahimci abun ba, wasu sai yanzu suke fahimta abun nan. Yanzu misali jihar Bauchi, sai yanzu ake ƙoƙarin an tabbatar da shi a Bauchi, kuma suna nan sun duƙufa wajen yi, har ma an ba su target na miliyan 1, kuma ce za su kawo su nan da ba jima ba. Amma mu a jihar Jigawa, da Allah ya taimake mu ya azurta mu da bawan Allah mai kishin jihar Jigawa, ya kawo mana shi da wuri, sai muke ganin cewar kamar abin banza ne. Amma ka je ka bincika ka ji, jihohi daban-daban na Najeriya babu inda ba a registration ɗin nan, kuma babu inda ba sa murna da shi sai jihar Jigawa, inda su suka samu abin a matsayin kyauta. A jihohi da yawa ai na samu labari akwai wanda na 1,000 nan an musu shi a 5,000 5,000 ne. So mu ko a nan jihar Jigawa mun ba da na kyauta ya fi 5,000, kyauta muka ba da shi, wani ma katin muka yi masa, amma abin mamaki har da shi a irin maganganun da ba su dace ba. To kaga akalla ko ba komai, idan damfara ne kan maka damfara, kayi na 1,500, ka zo an baka har 2,400. Akwai wanda na bashi 42 a 24. Kaga wannan ai ya ci riba in damfara ce kana damfara. So akalla ko ba komai ya kamata mutane su gane cewar Inksnation ba wani abu ne na so ka yi kuɗi dare ɗaya ba. Muna nan muna ƙoƙarin samar da waɗanda ake cewa merchant. Form ɗinsu a wurinmu ya fi 2,000. Muna aikin rubuta su, za mu tura su zuwa sama, za su ba mu dama, za mu dawo mu yi aiki na inspection.
Aikin ba ƙarami ba ne. Idan mun gama tura musu list ɗin sama da mutum 2,000, za su gani, za su turo mana cewa to mu je mu yi inspection, ma'ana mu je kowanne gari, shago bayan shago, kamfani bayan kamfani, wurin sana'o'i, mu tantance, mu tabbatar cewar wannan kayan ma naka ne, ba ƙarya kai ba, yes, da shaidu da kuma an tabbatar jarinka ne, shagonka ne, kuma a tabbatar da riƙon amanar ka ma tukunna. Kada a zo a baka mutumin ƙauye ya zo da takarda a wurinsa, ka buɗe, ka zuƙe masa Pinkoin ɗinsa, ka ce babu ko ka ce ba shi ba. To dole sai an sami amana. To idan muka yi wannan aikin a duka jihar Jigawa, sannan kuma za mu zo mu tura sama har yau. Daga nan ne kuma idan mun tura musu, za su gama tantancewa, su amince da wanda za su amince, sannan a buɗe maka wallet ɗinka daban taka ta merchant. Misali yanzu shine muna da wallet kala biyu ne kawai a yanzu, akwai ta end user da kuma ta exchanger. To idan an gama wannan aikin, za a zo a buɗe wa merchant wallet ɗinsu irin tasu ta musamman. Su merchant, kamfani ne zai amince da su bayan mun tantance su, to kuma sai ya ba mu kowanne limit ɗin da ya kamata ya karɓa. Misali shine, ba mamaki mai sai da kayan abinci ne, sai a ce masa to an yadda iya yau ya karɓi Pincoin na 50,000 a kullum. Idan kuka zo kuma, kamfani ba zai bar ku saka ba. Za ga mutane suna tara Pincoin ɗinsu, a tsammanin shine idan an samar da merchant su je su sai kaya da Pincoin ɗin. Ba haka ba ne ba. Kamfani zai maka limit ne saboda me? Saboda can har yanzu mutane ba su san muhimmancin Pincoin ɗin ba. So kamfani zai maka limit, zai baka damar sayan kaya amma na wasu kuɗi da zai baka. Misali ya ce maka duk wanda ya yi na 1,000, to an yadda ya ka sayan kaya na 3,000 kullum misali. So daga ka je ukun nan ka siya, shi kenan kamfani zai riƙe kuɗin, ba za ka sayan kaya da shi sai gobe misali. Har sai lokacin da aka tabbatar mun yi hankali, mun gane Pincoin iya da daraja, mun gane Pincoin iya matsayin kuɗinmu, mun gane iya da martaba, to sannan kuma za a iya buɗe wa kowa ya abin da yake so da Pincoin ɗinsa. An san a lokacin ba zai almubazzaranci ba. Amma da na yi imani daga an fara merchant, in an bar abin a buɗe, wani ya tara na 200,000, da an buɗe shagon sai abinci zuwa zai ce zai lode shinkafa duka ya kai gida shi kaɗai, in ya ga dama ya karya ta yi sai da ita. To kamfani iya da hankali, ba zai wannan ba. Da haka mutane su gane cewar abu ne wanda ake so a bi shi a hankali a hankali, har sanda Allah ya sa muka kai yawan da ake so, ya zamanto kana karɓa, ina karɓa, iya karɓa, tana karɓa. Amma ka sani cewar kai ma kana cikin waɗanda ya kamata ka ba da gudunmawarka wajen an samu mutanen da ake buƙata domin shi Pincoin ya fara aiki gadan-gadan a duniya baki ɗaya. Amma da yawa ba su gane abin ba, sun ɗauka cewar kamar wani ne kawai zai riƙa karɓa yana ba su kayansa. Ba, har yanzu duka Najeriya ƙarya ne in ka ji an ce maka akwai merchant a wuri kaza suna karɓar kaya, ƙarya, suna ba da kaya, ƙarya ne duka Najeriya. Domin har yanzu ba a gama aikin da ake so a yi ba. Har yaushe aka tura list ɗinsu, aka ba su damar inspection, aka ba su damar waye, aka buɗe musu wallet? To duk wannan labarin ƙanzon kurege ne kawai. Duk Najeriya babu wani gari da ake karɓar Pincoin a ba da kaya. Kuma kar ka ɗauka wai za ka je wani garin ne karɓar kaya. A'a, kai ma a garinka ne, kai ɗin kanka za ka ba da kaya a baka Pincoin, kai ma ka ba da Pincoin a baka kaya. Kar ka yaudari kanka da cewa wani mutum ne iya can shi kamar mai kuɗin banza ne zai zo ya riƙa baka kaya kana ba shi Pincoin. Ina zai kai shi? Ina zai kai shi? Idan ya zamanto cewar kana karɓar Pincoin, ina karɓar Pincoin, iya karɓar Pincoin, to shikenan Pincoin ya zama kuɗin mu a tsakanin mu, ba wanda zai hana, kuma zai mana tasiri. Amma issue na merchant za a samar da su ne a farkon lamari kafin lokacin da su ma merchant ɗin za su daina karɓar kuɗi daga kamfani su koma so kayansu da Pincoin. Misali shine, kamfani zai ba ma merchant 30% bonus idan har ya yi mu'amala da ɗan uwansa merchant wajen sayan da sayarwa. Idan aka ce yanzu mai sai da shayi da biredi iya karɓar Pincoin, an ba shi limit ɗin 10,000 misali, to sai kuma shi gidan biredi shi ma yana karɓa, an ba shi limit ɗin 100,000. To idan mai shayi Ya karɓi Pincoin 10,000, to kamfani 10,000 kawai zai bashi. Amma da zai je kuma ya so biredin a gidan biredin da ke Pincoin, to shi kuma za a ƙara mata 30% na wannan abin da ya so. Sannan shi ma mai biredin kamfani zai bashi. Ga kenan akalla dole nan gaba mutane su ce su ba sa son naira ma, gwara su so kayan da Pincoin dan a ba su wannan 30% ɗin incentive. So ka kina a hankali a hankali za ga mun daina amfani da naira, mun kuma amfani da Pincoin gabaki ɗaya. Dan shi wannan mai gidan birin, shi ma idan da zai je gun wani mai fulawa da shi ma merchant ne, to shi in zai so da Pincoin, to shi ma za a ba shi 30% bonus. Misali, in an ba shi limit ɗin 100,000, to shikenan, in ya gama kamfani zai ba shi 100,000nsa ne kawai. Amma da kuma zai je gun wani merchant mai sai da fulawa ya sai ta 100,000, to kamfani zai ba shi ma 30% bonus. Haka kenan zai samu mene? Zai samu fulawa ta 130,000. To haka shi ma kamfanin za a bashi. To haka kenan akalla za a ga cewar mutum zai ma so ne a ce ya je ya yi sayayya da Pincoin, a sakamakon kamfanin ya zuƙa ya bashi kuɗin duk da iya matsayinsa na merchant. Tunda idan ka zo mai faskare ya fara karɓar Pincoin, mai mota iya karɓa, mai waina tana karɓa, mai koko iya karɓa, mai siga iya karɓa, to me za ka yi da naira? Me amfanin naira ɗin? Mai gidan haya iya karɓa, mai makaranta iya karɓa, mai siminti iya karɓa, asibiti na karɓa. To haka ake so ya zamanto kowa da kowa yana karɓar Pincoin, musamman wanda ya zama ɗan Inksnation. Ina kira ga 'yan uwana waɗanda suka yi risa sai su gane cewar ba wai wani abu ne su ne a ware ba, su ma suna ciki kicin kicin, su ma suna ciki, kuma ana buƙatar gudunmawarsu ne domin ganin ci gaban wannan lamari. Idan kana so ya zamanto ka fara morar Pincoin, to kana buƙatar kai ma yanzu ka ba da gudunmawa. Agent ba kowa bane, mutum ne irin ka wanda ya sadaukar zai yi aiki don taimakon al'umma ya kawo su cikin Inksnation. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ta'ala ya gaggauta kawo mana mutane da yawa, ya gaggauta cika mana burinmu na ganin mun samu mutum miliyan 18 waɗanda da su ne kuma Pincoin zai yi tasiri a duniya baki ɗaya. Na gode, a saka alkai.